Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A faro daga tushe, aji na uku. Idan masu sauraro suna bibiyar mu a baya, azuzuwa guda biyu mun yi shimfiɗa kuma mun yi bayani akan farkon abin da ya kamata a matsayinki, a matsayinka na mumini ka sani, shine ka inganta imaninka. Sabida duk ibadarka, duk yanda ka kai ga yawaita yin sallah da dai sauransu, matuƙar baka da imani to is a waste. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dan haka ɗan uwa, ki yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka inganta imaninka. To bayan ka inganta imaninka, abu na gaba shine mutum a matsayinsa na mutum mumini musulmi ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa, kamar sallah da tsarki da azumi. Waɗannan abubuwan guda uku dole sai ka san su. To me ake nufi da farillan ainihi? Idan aka ce farillan ainihi a nan, abin da ake nufi shine wajibci ne da Allah Ubangiji ya wajabta a kanka, a kaina, a kanki, wanda baya ɗaukan wakilci, kamar sallah, kamar azumi, kamar hajji. Babu yanda za a ce dan ina da dukiya bari in ɗauki kuɗina in maka zakka kuma kai kana da halin yi, wai in wakilce ka. Wannan baya ɗaukan wakilci, shine ake cewa da farillan ainihi. Ya kai ɗan uwa, ya ki ‘yar uwa, ba na aron kunnen ki kiji. Shin abubuwan nan guda uku, na farko sallah, shin kin je kin koyi sallah ne ko kuma kawai kin tashi kin ga ko ka tashi ka ga ana sallah ne a gidanku kana yi? Na biyu tahara. A matsayinki na mace akwai jinin al'ada, akwai jinin biki da dai sauransu. Shin kina da ilimi a kai ko kuma kawai malam mai caɓi kike yi? Na uku shine azumi. Yanzu ga Ramadan yana tunkaro mu, shin ka san wani abu akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan? Ku biyo mu a aji na gaba a wannan manhaja ta Sukules domin ƙaruwa cikin minti 1 zuwa 2. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.